أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Maɗaukakin sarki da ya sake tara mu a wannan masallaci na Agga Islamic Center da ke nan Yola a yau Laraba, 9 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shekara 1443, wanda ya daidai da 17 ga watan 8, 2021. Za mu karanta littafin Bulugul Maram, wanda yau za mu tashi babu zakatul fitr. Mun gama da zakat, yanzu kuwa za mu shiga zakatul fitr. Abinda malamai suka faɗa abin da ya shafi zakatul fitr, ko kuma kafin mu shiga cikin babin, yi mana tambihi ganin cewa yawanci mutane suna tambaya yau nawa ga wata, ko kuma sun ga wata, sun ga wani ƙasa a ce su yau su suna 10, suna tambaya mu fa. Wannan ba abu ba ne wanda sabo a cikin addinin Musulunci. Shi yasa malamai suka zauna suka tattauna suke cewa kowace ƙasa za su yi amfani da ganin watansu ne. Bare don kana wannan ƙasan ka ce za ka yi amfani da kalanda ko kuwa ganin watan wata ƙasa daban ba. Don haka dole ne mutum ya kula da wurin da yake. Kuma abun mamaki, tabbas kowane lokaci ana sanar da cewa an ga wata ɗin. Da yawanci ba ma kula ko kuma ba ma mai da hankali a kai. Sai kaga sai lokacin da abu ya faru irin kamar wannan azumi ko sallah ko duk wani abun da aka ce za a yi na ibada, kaji an zo ana cewa to ya za a yi kaza, ya kaza yi kaza. Kuma mutum baya bibiyan yaushe ne wata ya ƙare, yaushe kuma wani watan sabo ya tsaya. Baya wannan sai lokacin da ya kasance akwai wani abun da za a yi. Yanzu ka ga Muharram ɗin nan, wayan suna cewa yau ne 10, amma alhali a munan Najeriya yau shi ne na 9, gobe ne 10. Amma sai ka ga mutane suna ta kai kawo kan cewa yau sun ja, wannan ya ce musu yau 9 ne, yau 10 ne. Kuma a Musulunci kowane abu dole ne ka bi shugaba. Bere kai kanka kan kai kaɗai kai ka ɗauki ra'ayin kanka ba ka ce si za ka yi. Dole ne ka bi abun da shugabanni suka faɗa kuma suka ɗora. Haka Allah madaukakin sarki ya ce ayyuhal ladina amanu, yake cewa in ya ku wanda kuka yi imani, ko ku sani cewa duk abun da kuka samu matsala da gare shi, to farudduhu ila Allahi wa rasuli wa ulul amri minkum, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzonsa da kuma shugabanninku. Don haka wajibi ne mu ba shugabanni daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su. Kuma in kana son irin wannan kai jaya, ya kamata musulmi kowane lokaci ya san dai yaushe wata zai ƙare, yaushe zai kuma fara. Amma gaskiya da yawan mu ba mu sani ba, musamman watan Musulunci. Watan da muke mai da hankali a kan shi shine watan da muke samun salari. Wannan ka kowa za ka ga ya haddace. To tunda kuma a cikin shi ne za ka samu wasu ayyuka da za ka samu na lahiranka, me yasa ba za ka mai da hankali a kai ba? Kuma yau abu mai sauƙi a cikin wayanka za ka yi sa kwanakin ya tuna maka ma. Kuma za ka samu lokacin ka tabbatar lokacin da wata zai ƙare. Shi watan Musulunci ba ɗaya ba ne da wanda ba na Musulunci ba, wanda shi dole kowane lokaci sai ka jira an ga wata ko ba ga wata. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa watan Musulunci shine kwana 29. Amma ya ce idan kuma fa in gumma alaikum, idan aka samu gajimarai ba ku samu ku ga wata a ranar 29 ba, ku cika 30.
To kaga duk lokacin da mutum ya lissafi yau 29, to ya kamata ya nemi wata. In kuma bai zai nema ba, akwai wanda aka zaunar su musamman wannan shine aikin suna duba. Akwai wanda kowanne wata suna tsaye zuwa ranar 29 ɗin su duba. Kuma sarkin musulmi kowanne lokaci shi ma yakan sanar cewa kowa ya je duba wata, ko ya misali ya ce gobe ne za a ga wata, ko kuma za a nemi wata na farko. Kaga kamar ranar Ladi da ya shige wancan, ai aka ce to yau ne za a fara kallon wata, ya yi umarni cewa ga wata, a duba wata ɗin. Aka duba ba a gani ba. Sai ran Litinin ya cika 30, Talata kuma ya kasance mai 1 ga wata. Don haka mu kiyaye wannan. Sannan abu na biyu shine idan kuma mutum bai samu ya yi azumin 9 ba, zai iya 10 ya yi 11. Misali kenan mutum zai yi azumi gobe da jibi duka. Duk wannan ya halatta mutum zai iya yi. Don haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa mana falalan wannan azumi ɗin. Yace yana fatan duk wanda ya wannan azumi ɗin zai kankare mishi zunubin shekaran da ya shige. Kaga ce shekaran da ya shige dubu wannan ɗari huɗu da 1442, a can kankare ma duk zunuban da kai a ciki. Ka shigo 43 baka da zunubi. To kaga ba wai azumi ne wanda mutum zai tsaya wasa da shi ba, kuma ibada ne. Kuma magabata suke cewa mutum kada ya rena duk ƙanƙancin aiki, don ana tara maka shi yau da gobe sai ka ga yayi yawa. To ko menene da kaje kake yi, ka tattara su ka je. Don ranar gobe kiyama in ka je haka tambayi ba wanda zai je. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai ya yi burin ina ma ya yi aikin da ya fi wannan da ya je samu ne. Sahabbai suka ce har kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har ni ma, sai dai rahamar Allah madaukakin sarki ta lulluɓe ni. To kaga kenan don haka mu yi ƙoƙari mu yi gaggawa kuma mu yi amfani da dama da muka samu. Kai lissafi daga Muharram na bara zuwa Zulhijja na bara ɗin, mutum nawa ne ka san sun mutu? To kai ma fa ka sani cewa baka da tabbas cewa za ka kai wani Zulhijja, za ka kai ƙarshen wannan shekara, baka da wannan tabbacin. Don haka zai yi a ce wannan shine Muharram naka na ƙarshe a rayuwanka. To kaga sai kai amfani da shi, wannan dama ne da mutum ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce kai amfani da me dama kafin me ta kubuce maka. Damar da ka samu kai amfani da ita, kar ta kubuce maka. In ta kubuce ta tafi shikenan ba ta dawowa. Don haka mu yi ƙoƙari mu raya wannan wata ɗin da azumi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani azumin da yake da falala fiye da watan cikin na nafila kamar na cikin wannan watan Allah al-Muharram. Don haka yana da falala, mu yi ƙoƙari mu azumce shi, sannan mu aikata ayyuka na ƙwarai, kuma ka share wannan shekaran ka fara shimfiɗa mai kyau, ya kasance a cikin shekara ɗin ka fara da ayyuka na ƙwarai, wanda kuwa ka roƙi Allah madaukakin sarki ya sa ka dace ya kasance har ƙarshen shekara ɗin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin rayuwa gaba ɗaya, ya karɓa mana ayyukanmu. Kafin mu shiga cikin littafin Bulugul Maram, malamai sun yi bayanin cewa menene hukuncin zakatul fitr. Kafin mu yi maganan menene zakatul fitr, suke cewa zakatul fitr sunna ce kuma wajiba akan musulmai wanda yake da iko. Dalilin akan haka hadisin Ibnu Umar, Allah ya daɗe shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya farlanta zakatul fitr a watan Ramadan ko ƙarshe watan Ramadan. Yace sa'an min tamrin, a samu sa'i guda ɗaya na dabino, au sha'ir ko sha'ir. Wannan shine abin da ake buƙata mutum ka samu sa'i. Duk da nan hadisi ya ce dabino da kuma sha'ir.
To mu kuwa sai a ce mai abincin da mai mu muke ci. Abincin da gari suka fi ci shine ake fitar da shi zakatul fitr. To haka wajibi ne, sunna ce kuma wajiba. Sannan kuma sa'i guda ake fitarwa, shine mudunnabi guda huɗu kowanne mutum ɗaya. Kuma za a fitarwa ɗa da bawa. Ko ɗa kake, in kai ɗa ne za a cire maka, ko kuma za ka cire wa kanka. Bawa ma za a cire mishi. Haka mace da namiji, haka babba da ƙarami, duk kowanne ana cire musu na musulmai. Yake cewa menene hikiman ita wannan zakatul fitr? Yake cewa lallai ita tana tsarkake zukatan masu azumi da abun da suka yi na laifuffuka, na yasassun magana ko magana na alfasha da mutum ya yi. Kaga dama ka ce shi azumi ba wai kawai ka kame da ci da sha kawai ba a tsaya wurin, a'a, dole ka kame harcinka, ka toshe kunninka, idonka kuma ka runtsa shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarni. Duk wayannan dole sai mutum ya kiyaye su. To kaga wataƙila zai yi mutum yana azumi ɗin ya yi maganan da bata da kyau. To wannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to zai kankare mai mutum zunubi shi. Zakatul fitr da za ka yi yana daga cikin hikimanta wayansu laifuffuka da kai ƙanana, Allah madaukakin sarki sai mai ya yaye maka su. Sannan abu na gaba yake cewa sannan kuma bayan an gafarta ma mutum zunubai wanda na magana ko sannan ko wata magana ta alfasha ya faɗa, sannan kuma mai ana wadata fakirai da miskinai. A wannan rana kasance kar a ga wani ya fito yana bara, yana roƙo, ko kuma yana tunani a gidan shi, ko kuma ƴaƴan su fita su ga su ba abinci a gidansu. Ko kuma musulunci kowane lokaci yana lura da me wanda ba su da shi. Don haka ga wanda suke da shi to su taimakawa wanda ba su da shi. Wannan shi yasa ya kimanta cewa za a kankare maka zunubin da kai na yasassun magana ko kuma alfasha da mutum. Sa'an nan kuma ana ya wadata fakirai a ranar, kowa ya kasance yana farin ciki kamar yadda kake jin kana farin ciki yau sallah, to kowa ma musulmi ya ji haka. Sannan kamar yadda ƴaƴanka suke farin ciki, kai ma su ma ji ƴaƴan wani shi ma su ji haka. Amma kara kasance gidan wani ba abinci, gidanka kai da abinci. Kuma mutum ya tattara abincin gaba ɗaya gashi na shekara guda yana ajiye cikin stona shi. Don haka wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wanda suka ce hikiman kenan. Kurakurai da kai a ɗan kankare masu, sannan kuma wadata talakawa. Sannan kamar yadda muka faɗa can baya, gwargwado abin da za a ba kowanne mutumi ko za a cire mishi shine sa'i. Sa'i kuma shine arbatu amdadin, shine mudunnabi guda guda huɗu. Sannan malamai suke cewa shin ana fitar da abun daban da abinci? Suke cewa ba a fitar da abu sai dai abinci. Bara ka ɗauki kuɗi ka ce tun da yanzu shinkafa mudu ɗaya 1,000 ne, sai ka ce to gidanka a auna maka mudu nawa ne zai isa mutanen gidanka. A ce mudu 10 ne, ka cire 10,000 ka bayar. A'a, malam suka ce a sai dai ka bayar da me abincin, sai da wani uzuri daban. Wannan shine za ka yi mai yi. Amma in ba da uzuri ba to wajibi ne ka bayar da abinci, shine ake buƙata. Sannan wanne lokaci ne yake wajaba a fitar da zakatul fitr ɗin? Yace zakatul fitr yana wajaba Daga lokacin da aka ga wata. Ana ganin wata to shikenan. Yanzu misali a ce gobe ne sallah na azumi, to a yanzu ana ganin wata za ka yi fitar da mai zakatul fitr naka ka bayar. Don haka daga wannan lokacin mutum zai fitar da zakatul fitr nashi ya bayar. Har zuwa kuma da lokacin da mai yake inganta ka fitar. Ya ce ana fitar da shi da rana guda ɗaya kafin mai ranar idi ko kuwa kwana guda biyu. Ya ce domin haka ɗan Umar ya aikata, yake cewa wa huwa min dulu'il fajr yawmul eid, cewa ana wajibi ne a fitar da shi daga fitar alfijir ranar idi, ko kuma ka fitar kafin kwana ɗaya ko biyu. Don haka wannan shine lokacin da ake buƙata. In ma ka fitar da tun ranar 28 ga watan Ramadan ko 28 da 9 ko zuwa 30, a samu dai kwana biyu kafin ne, duk wannan ya halatta mutum ya fitar da kwana ɗaya ko kwana biyu kafin shi. Sannan kuma ba a bayar da shi bayan sallah. Kasancewa zakatul fitr in za ka bayar to ka ba da shi mai kafin ka je sallah. Kar ka bar shi sai ka je sallah ka ce za ka ribar, a'a. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya haka to yayi sadaka dai kawai daga cikin sadakoki, amma ba zakatul fitr ya bayar ba. Zakatul fitr dole ne ka bayar da shi kafin ka tafi sallah idi. Kafin ka tafi sallar idi ka bayar da, ka tabbatar ya shiga hannu wanda za ba, musamman ga wanda suke aikan wasu su kai nasu, to wajibi ne ka kiyaye ka tabbata cewa an kai. Sa'annan su wane ne za a ba zakatul fitr ɗin? Yake cewa wanda ake baya zakatul fitr su ne kama wanda Allah Maɗaukaki sarki ke cewa su za ba mai zakka, mutane guda takwas da Allah ya faɗa. Sai dai ke cewa a nan an fi ƙarfafa wannan fakirai da miskinai, su aka fi ƙarfafa a wannan babi. Domin malaman suna ce yana daga cikin hikima a ba da zakatul fitr to na ranar miskinai da fakirai su kasance su ma suna da me, suna cikin yalwa. Kar su kasance suna cikin mutum ranar sallah zai fita je nemo abinci. Kun san cewa cikin al'ummar mu, musamman mu nan ƙasa, wani sai gari ya waye zai fita je nemo abin da zai ci. Akwai wanda da yawa, ko kuma mu ce mafi yawanci wanda suka fi yawa su ne wanda kowanne garin ya waye su je su nemo mai za su ci. Wanda suke da shi suka tara a gida su ne wanda su ne kaɗan. To kaga kenan kafin ka tafi idi, kaga shi ma in ka aika mishi da safe yana tunanin zai tafi ya je leburanci, sai ka tura mishi mudu 10 ko 30 ko makamanci wannan. To kaga dole ya aje mai kayan shi ma ya je shirya ya je wanka ya tafi mai idi. Sannan kuwa iyalan shi za su shirya su ma su dafa abinci wa ƴaƴansu. Don haka musulunci ana buƙatar koyaushe mai taimakekeniya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ku yi taimakekeniya akan abin da ya kasance shine biyayya. Don haka wanda suke da shi su wadata wanda ba su da shi, su ɗauka su ba su. Kar a ce ranar sallah kuma ce wani ya fito yana bara. Kuma gashi muna da musulmai wanda suke da dukiya sosai. Duk da mu a nan ma mun dar da roƙon ma ya dawo wani sana'a. Kaga mutum yana bi ko kuma yana zama a kan hanya cikin rana, kowane lokaci yana zaune.
Amma inda za ka cire 1,000 ka ce gashi ɗauki ₦50 ka bani canji, sai ya baka canji. To a musulunci baya halatta mutum ya je ya yi roƙo in ba ta kasance mishi mai ba larura ba. To kaga in mutum ya kasance bara ya dawo da shi sana'a, wannan ba musulunci ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kuma ya tsawatar akan cewa bara. Ke cewa duk mutumin da yake roƙo ranar gobe kiyama zai zo fiskan shi a kwaye ba nama ce. Za a cire naman da yake fiskan shi, ya zo sai kashi kawai. Don haka dole ne mu kula. Sannan kuma masu bayarwan kuwa su ringa lura. Wai mutane sai su ce sai sun je wani wuri can nesa suna ba mutane taimakonsu. A cikin gidanka akwai wanda suke buƙata da yawa. Misali kana da driver, kana da mai gadi, kana da mai bayan fulawa, me yasa ba za ka ɗauka ka ba su ba? Amma sai ka ga an ɗauka an sa a mota an je an kai wani wuri ana rabarwa. Kuma wallahi wayansu wanda suke fita suna bara ɗin nan masu kuɗi ne, wanda suke zama a kan titi. Ban ce dukansu ba, amma mafi yawancinsu, ko kuwa akwai da yawa daga cikinsu wanda mai suna da kuɗi. To kuma aka ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, na fakirai ne da miskinai. Ka je kana ba mai kuɗi kuɗi. Sannan kuma akwai makwabtanka, su ma ka ɗauka ka ba su, shi ne ake buƙata. Ka ɗauki makwabtanka ka ba su, ka taimaka musu, su san cewa eh lalle kana da kuɗi. Kuma fa mutane ne ka ba su fahimta ba, wallahi duk mutumin da kake taimaka mishi sai ya so ka. Kuma duk abin da zai taɓa ka sai inda ƙarfin shi ya tsaya ya ƙare. Amma sai ka ga mutum yana tare da mutane baya kyautata musu, sai ya je can nesa yana kyautata. To ran da aka shirya maka gadon zare sai suna gani sai ka faɗa ciki. Amma inda kana taimakawa wanda suke ƙarƙashinka, makwabtanka, to wala duk wanda ya ji labarin abu zai faru da kai kafin ma ya zo, in dai na sharri ne sai sun gaya maka. Kamar sai ɗaya ne za ka gani, kai wani a garin su ma baya bayar da sadaka sai ya tafi wani wuri daban can inda ba san shi ba. To wajibi ne ka ba wanda suke makusantanka, wanda kuma suke mai da buƙata. Don haka wannan su ne wanda za ka bayar. Idan mutum miskini ne ko fakiri ne yana tare da kai, ka tashi bayar da zakkanka ko sadakanka ka bashi, ba sai ka kai wani wuri ba, ka bashi ko ka ba su. Kuma ka duba anguwanku. Shi yasa Allah ya ce mana lisa'il wal mahrum, ka ba wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba. Wani kuma ta'rifu bi simahum la yasaluna nas ilhafa. Wani fa kawai za ka gan shi ne kawai na fito amma bai da komai, rufin asiri ne kawai na Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya haƙura hakan kuma ya fi mishi, kuma kai din ma, kuma shi wanda ya hakan haka ya fi mishi. Kar ka je ka roƙi mutum kan in ba ya dawo ba makawa ba. To amma kai ma kana da shi ya kamata ka duba wanda suke kusa da kai. Ba dole ka ringa karanta halin mutane, za ka iya ganewa, za ka iya ganewa. Kai hatta bincike za ka iya kai. Sayyidina Umar ya kasance yana zuwa da dare fita ya dinga bincika ji me yake faruwa a gidajen mutane, ko? To haka ya kamata duk wannan mu kula, mu ba wanda me ya kamata ba su. Don haka wannan su ne mutane guda takwas, amma ya ce wanda aka fi ƙarfafa su ne miskinai da fakirai, wanda dukansu malamai suke cewa shi ne mutumin da bai tara abinci na shekara guda ɗaya a gidan shi bai da abincin da zai ci a shekara. To wannan za ka yi ka bashi mai zakka ko sadaka ne, sai ka bashi.
In kuma akwai wanda ka sani ƙasa da shi, sai ka bashi, ka rarrabar, ka ba wanda suke kusa da kai, makwabtanka in talakawa ne ka ba su, ma'aikatanka wanda suke ƙarƙashinka ka fara ba su, ka riba musu, sai su ji daɗinka. Amma kana tafiya da direban ka yana tunani bai da cefane, wataƙila yana tafiya ma har ya je ya shiga cikin runabout da kai, sai kai ka ji kun buga runabout ko kun shiga wani rami, don hankalin shi baya mai kan shi. Ko a ce wanda yake kula da kai shine mai gadin ka, ya zo na kofan gida sauro suna cizon shi, to ya ka ce za a ba shi 100,000 ya ba da labarin ina kake aje kuɗi, ba da gudu zai bayar ba. To amma ya in kana kyautata mishi bai zai faɗa ba. Don haka wajibi ne wanda suke da shi su kiyaye, su kula. Allah madaukakin sarki ya yi hikimominsa, yake cewa mai wanda suke da shi su taimakawa wanda ba su da shi. Kuma ai ma Allah manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa hannun da take bayarwa ta fi hannun da take mai karɓa. Mai bayarwa ya fi daraja, kuma dole za ka yi daraja gaban mutum, ka yi mishi kima. Don haka mu taimaka, mu san cewa duk abin da muka taimaka fi sabilillahi, Allah madaukakin sarki zai ba mu mai ladan shi. Idan muka tsaya muka taimaka, to Allah madaukakin sarki shi kuma ya alkawarin zai taimaka mana. Za mu tashi babu zakatul fitr wa asma'iha. Babin da yake magana kan zakatul fitr shine zakka da ake bayarwa na abinci bayan azumin watan Ramadan, wa asma'iha da kuma wa asmawa da sunayenta. Yace an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin على الأبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. متفق عليه. ولابن عدي ودار قطنين بإسناد ضعيف أغنوهم عن الطواف في هذا اليوم. حديث دقا عبد الله بن عمر الله يرضى سو yake cewa farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya wajabta zakatul fitr. Yace sa'an min tamrin, sa'i guda na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir, shine alkama. Wannan shine abin da ake mai bayarwa a wurin su kenan. To mu kuwa sai mu dawo mu gani a ƙasanmu ko kuma nan garinmu me muka fi ci. Kaga mu ne nan Yola dai abin da aka fi ci shine daga masara sai shinkafa. To a cikin wayannan biyun ne ya kamata mai sai ka cire mai zakatul fitr naka. Kar ka je ka ɗauko gero, domin mu nan ba mu cika ci ba, ko dawa. Inda a ce Gombe ne ko Kano, mafi yawancin su suna cin gero, za ka ga suna cin shi, suna abinci da shi. To amma mu a nan ba a abinci, zai wuya ka ga an dafa maka abinci na me, na gero ko dawa. Daga shinkafa dai sai masara, ita muke amfani da ita. To shi yasa nan shi ma ya ce sa'an min tamrin au sha'ir, a samu tamru shine dabino ko kuma mai sa'i na sha'ir. Tunda mu ba mu da dabino yalwatacce ko kuma sha'ir din, shine malam sai suke ce to sai a duba wannan gari din me suka fi ci, abincin da suka fi ci shi za su fitar da mai zakatul fitr nasu. Ba dole sai an koma kan kamar na ya ce tamrun aus wannan sha'ir ba, sai a bayar da abincin da aka fi ci a wannan gari. Ya ce alal abdi wal hurri, akan bawa da kuma ɗa. Kenan ko bawa ne ana fitar mishi mai zakatul fitr. Zakatul fitr idan mutum dai musulmi ne kawai za a fitar mishi da shi. Wal hurri haka ɗa, Shi ma za a fitar mishi. Wazzakar, da namiji, wal untha, da mace, mace da namiji kuma duka daidai da daidai ake bayarwa. Wasagiri wal kabiri, da ƙarami da babba, minal muslim ila, daga musulmai. Wayannan dukansu za a fitar musu mai zakka. Sannan kuwa idan mutum yana ƙarƙashinka, in kana da hali sai ka fitar mishi mai, ka ba da zakatul fitr nashi, sai ka bayar da nashi. In ka zo ka sa na iyalanka, na ma'aikatanka, duk sai ka fitar. Ka riba, sai ka ce to na saka muku kuma duk na riba. Kaga kai mai kuɗi ne ma ka ribar da abinci mai yawa, sai a ji a riba wanda kuma ba su da shi. Don haka wanda yake ƙarƙashinka za ka yi ka fitar ka bayar mishi. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nas ila salah. Sannan manzo Allah tsira da amince Allah sabbata gare yayi umarni cewa a ba da zakatul fitr kafin mutane su fita su je wurin sallah. Kar mutum ya tafi sallah yana tunani ina zai ya zai koma gida. Kafin ya tafi masallaci ka turo mishi zakatul fitr naka. Kare je yana sallah yana tunanin to ina za a samo abinci. Amma ka ga in ka bashi kafin wannan shine ake so. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, yake cewa duk mutumin da ya bayar bayan sallah to ya bayar da sadaka ne, amma ba zakatul fitr ba. Don haka wannan shi yana da lokacin da yake karewa. Lokacin da zai kare shine kafin a yi sallah. Amma in ka tafi sallah aka yi sallah, to shi kenan zakatul fitr naka ya wuce, sai dai ka bayar da shi sadaka daga cikin sadakoki. Amma bara baka lada cikakke kamar wanda ya ba da zakatul fitr ɗin. Haka wannan shine lokacin shi na ƙarshe. Za ka bayar, muka ce kwana ɗaya kafin sallah ko kwana 2. Sannan ƙarshen shi kuma ka bayar kafin mai a je a yi sallah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mutane su je sallah to sai ka ba su. Sannan yake cewa wal ibn Adin wa Daraqutni bi isnadin da'if, yake cewa ugnuhum an tawafi fi hadha al-yawm, cewa ku wadatar da su da su ringa yawo suna neman me za su ci. Talaka da miskinan nan kare ya kasance ranar sallah wani zai fita ya je nemi abin da zai ci. Fi hadha al-yawm, a yawmul eid, a wannan rana na idi ne, to kar ya kasance ko wani sai ya fita ya ja nemo abin da zai ci. Ranan ka ya samu ya huta kuma akwai abinci a gidan shi. Kaga musulunci kenan. Kowane lokaci ana son ka taimaka mutane, sannan kuma masu roƙo su kuwa su rage. Shine abin da ake buƙata. Wanda suke da dukiya su ciyar fi sabilillah, wanda kuma yake da ɗan kaɗan ya haƙuri da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Kare je yana roƙo kullum, ya dawo da shi sana'a, yana bin mutane yana roƙo. Hadisi na gaba ya Nabi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kunna nudiha fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'a min da'amin aw sa'a min tamrin aw sa'a min sha'irin aw sa'an min zabibin, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin aw sa'a min aqidin. Qala Abu Sa'id amma ana fala azalu ukrijuhu kama kuntu ukrijuhu fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa li Abi Dawud la ukhriju abadan illa sa'an. Hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, yake cewa kunna nudiha fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'a min da'ami. Mun kasance muna bayar da ita zakatul fitr a zamanin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi sa'an min da'ami, sa'i na abinci. Kenan abincin garin sai ka nemi sa'i guda ka cika ka bayar. Aw sa'a min tamrin, ko sa'i na mai dabino, aw sa'a min sha'ir, Ko kuma sa'i na sha'ir. Aw sa'a min zabibin, ko kuma sa'i na zabib shine inabi bushishe. To wannan shine abin da su suke bayarwa, yake cewa sa'i. A wata ruwa ya ce aw sa'a min aqidin, ko kuma sa'i na busasshen nonon raƙumi da ake busarwa ne ko ake soyawa, ana kiran shi cuku ne ko na nonon raƙumi. To shi ma suna bayar da shi mai a matsayin mai zakatul fitr nasu. Sai ce amma ana fala azalu ukrijuhu kama kuntu ukrijuhu fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa amma ni ban gushe ba ina fitar da shi kamar da na kasance nake fitar da shi a zamanin manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Wali Abi Dawud, a ruwaya Abi Dawud kuma yake cewa la ukrijuhu abadan illa sa'an, ya ce ba na fitar da shi har abadan sai sa'i. Wato daga baya ne aka samu wayansu wanda suke cewa ana iya sai a bambanta idan abincin ko a ce gari ne, sai su ce to ba sai an ba da sa'i ba, ba da mudun nabi guda biyu. Shi ne wannan sabi yake cewa shi kamar yadda ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fitarwa haka ya kasance yake fitarwa, kuma bai zai fitar ba dole sai kuma inda ya kasance mai sa'i. Shine a samu mudun nabi guda huɗu a bayarwa kowanne mutum guda ɗaya. Kowanne mutum guda ɗaya samu mai mudun nabi guda huɗu a bayar ko sa'i guda ɗaya a bayar. Na'am, hadisi na gaba yake cewa Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma qala farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafasi wa tumatan lil-masakin. Faman addaha qabla as-salati fahiya zakatu maqbulatun wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa sahahahu al-Hakim. Daga Ibn Abbas Allah ya yarda da su yake cewa manzo Allah sai da aminci Allah tabbata gare shi farada zakatul fitr, cewa ya wajabta mai zakatul fitr. Sai ce duratan lissa'imi, ya ce tsarki ne ga mai azumi, minan lagwi, daga yasassun maganganu da yi, warrafasi, da maganganu da yi na alfasha, wa duhmatan lil masakin, sannan kuma ciyarwa ne ga miskinai. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta domin ya kasance tsarki ne a gare ka, kai ma ka samu tsarki daga mai azumin da kai, wani laifi da mutum ya ko kurakurai da ya ƙanana, to sai samu mai shi wannan zakatul fitr da ya bayar sai a kankare mishi daga wasu zantuttuka da yawan da ba yashi su magana wanda ba a son su ya faɗe su, ko magana na alfasha ya faɗa, dukkansu. Kaga mutum yana azumi wani sai ka ji komai yana fita a bakin shi. Kuma dole ne ka kiyaye bakinka in kana azumi, hatta gabanka na buƙatar su mai azumi. Kar ya kasance kana azumi amma bakinka ko harcenka bai da linzami, komai yana iya faɗa. Kai musulmi ko baya azumi ba a buƙatar komai fita bakin shi, bere kuma ce yana azumi. Duk abin da zai fita to ya kasance alkhairi za ka faɗa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa falyakul khairan aw liyasmut. Mutu ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. In ma ka faɗi alkhairi ko kuma ka yi shiru shi yafi. To don haka mutum in yana azumi to wajibi ne ya kame daga mai, ya kame bakin shi, ya kame idon shi, ba komai zai gani ba daga duk wani abun da ya kasance haramun. To in hakan ya faru fa, to shine sai aka ce kai zakatul fitr, sai a tsarkake ka daga su.
Sannan kuma ciyarwa ne ga miskinai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman addaha qabla salati fa hiya zakatu maqbula. Duk wanda ya bayar da ita kafin sallah, to wannan ita ce zakka da ake buƙata, ita ce karɓaɓɓiyar zakatul fitr kafin sallah. Wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatu min as-sadaqat. Duk wanda ya bayar da ita ko bayan an yi sallah, sai da ka je idi ka dawo sai ka bayar, a wannan ya dame sadaka ba zakatul fitr ba. Ladan zakatul fitr naka ba za ka samu ba aure. Don haka man addaha ba da salati fa hiya sadaqatu min sadaka. Duk wanda ya bayar da ita, to wannan kawai ya ba da sadaka ne, amma bai ba da mai zakatul fitr ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Don haka gejin bayar da zakatul fitr shine kasance mai kafin ka je idi. In ka je idi shikenan, wannan kawai ka bayar ya dawo mai kyauta kawai. Wannan babin, wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi ɗin. Za mu shiga babi na biyu, shine babu sadakatu tadawwu, babin da yake magana kan sadaka wanda na nafila. Kenan kaga yanzu wannan an zo kenan sadakoki wanda zaka bayar, kyauta da zaka bayar, shi za a magana. Wannan na nafila, kaga wancan sadaka ne sunnatun wajibatun ko zakatul fitr, shi dama ya ce hukunci ta mai sunnatun wajiba, sunna ce kuma wajiba ga wanda yake da iko. To wannan kawai kayan niyan sadaka ne kawai, kaman ka tashi ne kai ba man gari ba kai ta nafiloli. Hadisi na farko ke ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, fa dhakara alhadith wa fihi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya yarda da shi, ke cewa daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ke cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli, mutane guda bakwai ko kuma ayyuka guda bakwai Allah madaukakin sarki zai musu inuwa yawma la zilla illa zillu, ranan da babu wata inuwa sai inuwansa. Mutane guda bakwai ko wanda suka yi ayyuka irin na wannan mutane guda bakwai, to za a ba su me za a sa su inuwa al'arshi. To daga cikinsu sai ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Daga cikin wanda za a sa su a inuwa al'arshi ranar gobe kiyama akwai mutumin da ya sadaka ya bayar da ita, fa akfaha, ya ɓoye ta kuma, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har sai da ya kasance hagunsa ba ta san me damansa ta bayar ba. Kenan ya bayar da sadaka ya ɓoye ta, ko kuma ya tsarkake niyyar shi, bai don wani ya yaba mishi ba. Ka ɓoye sadakan ka ba wanda ya sani, ka bayar da ita. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum yana daga cikin mutane guda bakwai wanda za a sa su a inuwar al'arshi ranar gobe kiyama. Wannan mutanen guda bakwai su ne, ya ce na farko mutane guda bakwai da za a sa su a inuwar al'arshi shine imamun adilu, duk wanda ya shugabanci sannan ya adalci. To ranar gobe kiyama Allah madaukakin sarki zai sa shi a inuwar al'arshi in kai adalci. To a nan mujala ya kan cewa imam, idan aka ce shugaba ba kawai sai wanda aka ba wata mukami yake riƙe da shi na gwamnati ko na ofis ko makamancin wannan ba. Hatta kai a gidanka Allah madaukakin sarki sai ya tambaye ka. In ka adalci a gidanka to shikenan za ka tsallake. In kuwa baka adalci ba to hatta a gidanka za a ja tare ka.
Haka ko'ina mutum yake ya kasance ya yi adalci, kai iya gwargwado yadda za ka yi adalci, to sai ka shiga wannan inuwa al'arshi ranar gobe kiyama. Mutum na biyu ko aikin da mutum zai na biyu shine wa shabun na shafi ibadati rabbi, da saurayi wanda ya tashi a cikin bautan Allah maɗaukaki sarki. Daga tashinsa bai samu matsala na yau ga mu nan za mu shirya wani fati ko wani kaza na rayuwa haka kawai ba. Ina ka neme shi? Yana wurin makaranta, yana karanta addini ko yana karanta zamanin shi ko yana masallaci, shi ne ayyukansa. Amma yau so da yawan mu za ka ga in kai lissafin samari mu ba sa ciki wannan. Allah ya dawo mana da su kan hanya. Sai ka ga ba a zuwa karatun addini, ba a zuwa karatun zamani, ba a zuwa kuma masallaci duk gaba ɗaya. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk mutum, duk matashin da ya tashi akan addini, to ranar gobe kiyama ma inuwa za a sa shi inuwa al'arshi. Ranar da za a soko da rana kusa da kan kowa, to shi wannan matashin Allah Maɗaukakin sarki zai sa shi inuwa al'arshi. Mutum na uku shine warajun kalbu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da ran shi yake rataye a masallaci, shi da ladan kullum rige-rige suke a masallaci, ko kuwa ba za a tada iƙama ba hatta yana cikin sahu. Duk iƙaman da za a tare yana cikin sahu kowane lokaci. Inda ladan zai kira sallah bai kira sallah ba za ka same shi a masallaci. Ba kamar da muke ba, sai ka ga mutum yana makwabci masallaci bai kira sallah ba sai ya zo na har ƙarfe kaza bai sallah ba. Ai ya kamata kai ma ka kiyaye lokutan sallah, kai kanka ka shirya kafin ma kira sallah ne. To duk mutumin da zuciyarsa take rataye a masallaci, to shi ma yana cikin wanda za a sa su inuwar arashi. Sannan ya ce wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu wanda suke son junansu ba don wani abu ba sai don Allah maɗaukaki tsare. Shi zai hada su kuma shi zai rabar da su. Baya son ka don kuɗinka, baya son ka don kyauka ko don wani abun duniyanka. Yana son ka kai don kana zuwa masallaci ko wani lokaci, tare kuke zuwa masallaci ko tare kuke zuwa karatun addini. Mutum na biyar shine wa rajulun talabathu imra'atun zata na mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Da mutumin da mace wacce take da nasaba, yar gidan suwa ne mai kyau, ta neme shi ya lalata da ita, ya ce shi yana tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan sai wanda dalilin hadisi ya kama shine na shida, ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Da mutumin da ya bayar da sadaka ya ɓoye wannan sadaka har sai da hagun shi bai san me dama ya bayar ba. Sannan ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ainahu. Da mutumin da ya tuna da Allah madaukakin sarki, ya ga halittun Allah madaukakin sarki, ya zub da hawaye. To wannan guda bakwai Allah madaukakin sarki zai sa su a inuwa al'arshi ranar gobe kiyama. Za ka sai mu yi ƙoƙari ka samu ko guda biyar a cika ka doke a cikin wayannan da aka siffanta aka kawo guda bakwai ne, ya kasance kai ana ganin rana ranar gobe kiyama ko kwana jin zafin rana, kai kana inuwa al'arshi. Allah madaukakin sarki ya samu. Hadisi na gaba yake can Uqbata bin Amir radiyallahu anhu kala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullu imri'in fi zilli sadaqatihi hatta yusala bainan nas. Daga Uqbata bin Amir Allah ya shi yake cewa Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa kullu imrin fi zilli sadaqati, kowanne mutum yana inuwan sadakarsa ranar gobe kiyama kenan. Hatta yufsala bainan nas, har a rabe tsakanin mutane, har a yi hisabi. Shi wannan rana da ake gani to bai zai ga wannan ranan ba. Wanda mutum shine wanda yake bayar da sadaka. Kenan sadaka ma tana da amfani. Sadaka tana da amfani sosai. Don haka kowa ya bayar daidai gwargwadon abin da yake da shi. Kar ka kasance marowaci, ko kaɗan da kake da shi ka bayar. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Mu kiyaye wannan wuta ko da da dabino ne, kare ba tsagin dabino. In ka zo masallaci wasu suna kawo buɗe bakin abinci da kaji da waye da waye, kai kuma ko dibino na ₦50 ka saya ka rabar wa mutane a wurin su ci. Kaga kai ka bayar da mai daidai abin da kake da shi. Don haka Allah madaukakin sarki ya ba mu abin da za mu bayar ya karɓa mana. Insha Allah za mu tsaya a nan sai mako mai zuwa Allah kare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kamar yadda muka shiga wannan shekara, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a ciki, ya sa mu yi aiki na ƙwarai wanda za mu ci nasara duniya da lahira. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.